Goruba ta samo asali ne a ƙasashen Larabawa, kuma ana samun sa a ƙasashen Afirka da kuma arewa maso yammacin ƙasar nan. Goruba 'ya'yan itace ne mai kama da bishiyan kwakwa da dabino, sai dai ya fi dabino girma kuma bai kai kwakwa ba. Ana cin sa kai tsaye, wasu kuma suna yin shayi da shi. Sai dai goruba, kamar sauran 'ya'yan itatuwa, na tattare da sinadarai da ke da muhimmanci a jikin bil'adama.
Na farko, goruba tana da muhimmanci a cikin jikin ɗan adam, tana ba da kariya ga wasu larurori da suke damun mu a cikin jikinmu, musamman ciwon suga. Sannan kuma ta ƙunshi dusa ko harza a cikinta, wanda harzan nan tana da muhimmanci a jikin ɗan adam wajen ba da kariya ga masu ciwon daji. Sannan tana ba da kariya ga masu larurar basir, wanda yake in kana cin ta kana haɗiye kuma wannan dusa-dusar da ka tuƙar da ka ci, to tana da amfani sosai a cikin jikin ɗan adam, wanda yake bayan gidanka za kowane lokaci yana laushi, ba ka samun tauri a wajen bayan gidanka, sannan kuma yana ƙara maka lafiya, sannan kuma yana ba jikinmu kariya. Sannan ta ƙunshi kuma sinadarai iri-iri da za su ƙara mutum lafiya a cikin jikinsa wajen gyaran jiki, wato akwai su vitamin C, tana da vitamin D. Wannan jan da take da shi a jikinta ya ƙunshi abubuwan da suke ƙara haƙori ƙarfi, suke ƙara kuma ƙarfin ƙashi.
Ya kuma ci gaba da baiwa al'umma shawara da su dinga amfani da ita don ƙarin lafiyar jikinsu. Hadiza Muhammad Ali a labaran NTA.